Now, by the authority conferred upon me to administer
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ko wasu shagulgula ke wakana. Sunana Aliyu Saini Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai mun yada zango ne a makarantar Alkausar School of Health and Technology, inda ta rantsar da sabbin ɗalibanta guda 50 wanda za su koya aikin kiwon lafiya. Wannan dai shine karan farko da wannan makaranta ta samu sahalewan gwamnati, inda gwamnati ta yarda irin malaman da wannan makaranta take da shi da kuma ƙwarewarsu da za su horar da al'umma ilimin kiwon lafiya. Ita dai gidauniya Alkausar da take da asibitin Alkausar da kuma makarantar firamare da sakandare, yanzu ta buɗe sashin kiwon lafiya ne, kuma al'umma da dama a yankin jihar Kaduna sun bayyana farin cikinsu da samun wannan gagarumin ci gaba da wannan ɗan tahaliki ya yi, Malam Tanko Dalhat. Malam Tanko Dalhat, wanda shine ya asasa wannan makaranta kuma uba jigo na gidauniya Alkausar Center for Islamic Studies. An dai gudanar da bayanai iri-iri a wurin bikin rantsar da su wayannan ɗalibai, sarakuna, iyayen al'umma, malaman jami'o'i da masu ruwa da tsaki. Dukkaninsu sun gabatar da jawabai na ƙarfafa gwiwa ga su wayannan ɗalibai. Sarkin Kinkinau, Alhaji Ahmad Abdullahi Bamali, ya ce wannan mataki da Malam Tanko Dalhat ya yi na samar da ci gaba a cikin al'umma to abin ayaba ne, inda ya ce akwai buƙatar mawadata su shigo wannan batu domin tallafawa al'umma.
Sunana Ahmad Abdullahi Bamali, Sarkin Kinkinau. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ranar farin ciki ne gare mu yau ga wannan makaranta mai daraja, mai alfarma, mai marmata, Alkausar Health Technology Foundation, na ya rantsar da sabbin ɗalibai koyar aikin lafiya da harkar community health ne da dental da sauransu. Babban alfahari ne gare mu, wanda da karatun lafiya sai an tashi an tafi wuri mai nisa, sai an tashi an tafi kudancin Najeriya. Yau ko gashi a cikin gida, gashi a gida. Yau nan za a karatun firamare, nan za a nan za a ba sai sha tafi, nan za a zo gashi wanda suke karatun national diploma zuwa za a HND a karatu na ashirin shabu lafiya. Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne gare mu. Wannan ya nuna nan gaba insha Allah za mu samu kyawun ma'aikatan lafiya, community health ne, dentist ne, environmental ne, za mu same shi ba tare da wani abu. Za mu ce iyayen mu za su taimaka mana wajen kiwon lafiya, kare muhalli da dukkan abubuwan da ake buƙata na maganar lafiya. To kiran da zan yi ga su philanthropist cewa in Allah ya baka dukiya ba kai kadai ba, ya ba ne na ulma. Allah na cewa hadisul qudsi, almalu mali wannan su iyali. So da haka wanda aka bashi dukiya da aka ciyar, in an baka dukiya, dukiya al'umma ne, ka taimake su. A zo a taimaka, akwai wanda iyayensu ba su da ƙarfin biyan karatu aikin lafiya, saboda haka su zo su biya ma yara wanda ba su biya, wasu marayu, wasu iyayensu ba su ƙarfi su biya musu, sannan su kawo gudunmomi duk abin da ake buƙata. Amma wani ya zo ce ana siyan kwamfuta, ya su ya kawo wani, a'a, ana bukatan a na'ura mai ƙwaƙwalwa a za kawo wani, a bukatan kaya ne na kimiyya, na fasaha, na gwaje-gwaje, a ɗauko su a zuwa kawo su, su kawo wani wuri. Shi zai taimaka a cigaba da gudanar, shi ne nuna kishi da abin da zai mu samu ci gaba. Don na duniya wanda za a yi ba za a manta da kai, duk abin da ya zo za a ce Allah na wuce wajen Allah, sannan al'umma za su faɗa annabi ga cewa wallahi shukran nasu la shukran Allah. Mun gode, mu gode, mu kuna tani.
Allah ya saka muku da
Ga mun Allah ya saka, Allah shi maimaita mana, Allah shi maimaita, Allah ya saka da
Kinkinau, Allah ya saka mi da alkhairi.
Shi ma uba na wannan makaranta, Dakta, ya yi mana ƙarin haske ne dangane da irin wannan gagarumin ci gaba da aka samu, inda ya shawarci su wayannan ɗaliba da su riƙe wannan aiki da muhimmanci, inda ya ce wannan aiki tamkar amana ne, to wajibi ne mutum ya yi shi yadda ya dace.
Sunana Dr. Habibu Abdulkadir Sada. Ni ne Governing Council Chairman na wannan College of Health and Technology Foundation. Gaskiya abubuwa za mu ce tabarkalla. Tabarkalla inda yau muna wanke sabbin ɗalibai wadda su ne na farko na wannan makaranta mai suna College of Health Science, Alkausar College of Health Science Technology. Kuma daga dukkan alamu za ka ga cewa Wannan makamu wanda aka ɗiba suna da zummar yin karatu. Kusan za ka ga cewa suna da karsashin cewa su koyi waɗannan abubuwa. Gaba ɗaya za ka ga cewa sun zo tun ma kafin kowa ya zo, sun zo suna sauraron cewa a zo a rantsar da su. Me ake kira za su ci laya, sun riga sun ci layan ma, kuma sun yi alkawarin cewa duka wasu ka'idoji ko dokoki na makaranta za su bi su sau da kafa, babu sata jarabawa. Kuma musamman iyayen yara ko kuma waɗanda suke mazauna nan unguwar da ma Kaduna State gaba ɗaya, shine su biyowa Sheikh MT Dalhat goyon baya, domin shine ya assasa wannan makaranta ta haɓaka. Idan ta haɓaka, wannan shine part of community development da ake cewa. Ga cewa duk waɗannan abubuwa da ake, yaran mu ne. In yaran mu suka ci gaba, mu ne muka ci gaba. Saboda haka a ba da goyon baya ga wannan makaranta ta kafu da kafafunta sosai, ta kafu da kafafunta sosai. Shawarwari ne, taimakon kayan aiki ne, da duk wani abubuwa da iyaye da duk wani zai bayar, muna na'am, muna marhaba da wannan abubuwa.
Now, by the authority conferred upon me.
A nan ma wasu daktoci da suka halatta wannan guri su ma ƙara jaddada irin ci gaba da aka samu a yankin na Kinkino wanda Malam Tanko Dalhat ya samar. Sannan kuma an shawarci su wa'innan ɗalibai da su mai da hankali kamar yadda suke cewa.
Sunana Dr. Mahmud Muhammad Imam daga Kaduna Polytechnic, Department of Applied Chemistry. Ai shawarar na riga na fasu da Turanci, sai dai in ƙara faɗi da Hausa. Na gaya musu ya zama na taya su murna wannan abu da Allah ya ba su. Matakin farko kenan. Saboda abin da ke a gare su farko, su tsoron Allah. Su tsaya su yi abin da za su yi. In suka ji tsoron Allah, komai zai zo cikin sauƙi. Dan Allah, manzo Allah ya ce mana ra'asal hikmatu makafatallahi. Tsoron Allah shine farkon duka wani abu. Saboda haka kuma bayan haka, bayan sun tsoron Allah, su tsaya su yi aikin da ya kamata su yi, su miƙa lamarin su ga Allah, su tsaya su yi karatu yadda ya dace. Don wannan set su ne farko. Yanzu ka fita waje, haka mutane za su gansu. Saboda haka idan ana son a tallata waje, wanda suka fara fita suka nuna habin bajinta, hali na ƙwarai, iya aiki, kwarewa, to shi mutane suke gane su ce a ce akwai wuri kaza, akwai iri kaza kaza kaza. Amma idan suka fita ba su tsaya suka yi abin da ya kamata ba, to sun ɓata sunan wajen. Kuma har kullum muna so su gyara sunan wajen ne, domin nan ne alma mater ɗinsu, wato abin da ake abin toko, abin alfahari, abin cika, abin buga ƙirji, cewa duk inda ka fito kana sa ce wurin ka ya fi ko ina. Saboda haka wannan shine, shi dai mai wajen ya yi ƙoƙarin abin da zai yi, ya kafa musu makaranta domin su taimaki al'umma. Kuma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man yanfa'un nasi, fiyayyen ku shine wanda ke taimakawa mutane, ko kuma man anfa khairan nas man anfa'un nasi, fiyayyen mutane shine wanda ke taimako ga mutane. Shi yayi ƙoƙarin da zai yi, ya taimaka al'umma, su kuma su nasu ƙoƙarin su taimaka al'umma, dan aikin da suke yi aikin taimaka al'umma ne. Saboda taimakon suka ba da na cecen rayukan mutane shine Allah zai ba su lada akan shi. Kuma duk abin da mutum zai yi, ya sa Allah a gaba, Allah ya taimake su. Duk abin da kai ga satan jaraba, ka sa a ciki, faɗace faɗace, tashin hankali ba daidai ba ne. Yanzu an rantsar da su akan za su zama masu biyayya ga dokokin makaranta da dokokin ƙasa. To kada a same su sun bauɗe. In suka bauɗe kuma ka abu ya canza kenan. Alƙawari suka ɗauka, ba wai suna ɗaukan alƙawari ba ne ga kowa ba ne. Wa awfu bil ahdi inna Allaha kana mas'ula. Allah ya ce ku cika alƙawarin, Allah zai taimake ku alƙawarin ka ɗauka.
The loved ones to you. The first thing first, love your
One thing I want to remind you is to devise a means of undertaking your study.
Pharmacognosy and drug.
And what is it? What is it undertaking your study? That is how to go through study habits.
Wannan taro.
Study habit is one of the tools for success in any examination.
Farko wurin
So I am urging you to devise a means of how to come about it.
Kafa wannan irin
And one of the strategies, what is this
Study
Habit. This study habit is all about mapping out strategies
Masa godiya ƙwarai da Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi.
On how to overcome your
Namu wannan unguwa namu na
how to achieve success in your studies. And how do you do that?
Na kawo
You do that through hard work, isn't it?
Don wannan karatu mai mahimmanci ne ƙwarai da gaske.
You do that through concentration when the lesson is being delivered.
Kamar yadda in na samu na wurare daban-daban Na kan faɗi ma
You do that through what again? I mentioned to class attendance.
karatuttuka a yanzu dole sai mun tsaya mun tashi Duba karatun da zai yi
It is in fact part of the college policy that
ko da ɗalibi ya gama ba zai ba zama liability ga society zama ya yi karatu yana yawo da application wurare daban-daban yana neman aiki.
certain percentage of attendance is required before you are qualified to take any examination. So you have to take note of that.
Karatu irin wannan karatu ne wanda ke tafiya da aiki.
I can vividly recall in Kaduna Polytechnic we maintain 75%
Idan mutum ya yi tsakaninsa da Allah ya tsaya ya abin da ya kamata, ya yi karatu kuma ya haɗa da aikin gaba ɗaya a hannunsa, bai buƙatar ya sai karatu ne wanda zai taimaka ma kansa,
Even if you are a genius, you must have that attendance, because without that attendance, you will not be, nobody will allow you to sit for any examination.
wannan namu na tsarin lafiya.
So you have to take note of that.
Wallahi babu ƙasa a duniya wacce ta ƙoshi da irin waɗannan waɗanda aka yaye a wannan ɓangare.
Dodging lesson is not the best.
Shi yasa muke samu da yawa daga cikin abokan karatunmu ko wanda muka yi tare da su suke ta barin ƙasa saboda wata yunwar irin waɗannan karatuka na yana da wahala
As we are trying our best to see to it that we recruit the best of teachers for you. So it is your duty to come and use the opportunity.
Mai gayya mai aiki shi MT.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shawarwari dai kusan manyanmu da shugabanninmu sun isar da saƙon da ya kamata a isar, kuma iya abin da za a gaya musu na san cewa an isar, amma kaɗan daga cikin tattaunawa ko kuma ƙari dangane da abin da su suka isar Shine
Our students their future. We all know
A gurin bikin an gudanar da kasidu daban-daban, inda wasu daga cikin malaman wa'innan ɗalibai suka gudanar da bayanai. Dr. Mus'ab Tanko Dalhat shi ma ya yi bayani ne akan ciwon siga.
Sugar metabolism. So your is a disease that happens when your body cannot what? Process what? Sugar. So and it can affect what? All age groups. It can affect what? Adults and what? Small children. So we have subtypes of diabetes. We have what? Type 1 diabetes, type 2 diabetes, and the other form is what? Gestational diabetes. So diabetes, type 1 diabetes, as you all know, there is a hormone that we call what? Insulin. So when you take any carbohydrate containing food, or let me say sugar, so your body needs to what? Break down those sugars and what? Store the sugar. So that is the function of what? That insulin. So in type 1 diabetes, your body cannot what? Make those what? Insulin from what? From your pancreas. So it's what? Type 1 arise from what? Deficiency of what? Insulin. So and type 1, usually we call it what? Juvenile onset diabetes. It affects what? Small children. Or let me say in age groups like less than what? 20 years old. And number two, we have what we call what? Type 2 diabetes. Type 2 diabetes is what? Your body usually secretes what? Those insulin. But that insulin cannot what? Cannot process those sugar adequately.
I'll take a brief introduction of what is cancer itself. As far as cancer is concerned, cancer is an abnormal growth of cells. Abnormal growth of cells in the body. Cancer, it can occur in any part of the body. In the year 2019, according to World Health Organization, WHO, more than 9
Yayin da shi ma guda daga cikin malama ya yi bayani dangane da ciwon kansa da kuma hanyoyin da za a bi domin magance su.
Your leadership weaves a tapestry of excellence, unique and enriching, with every student empowered, every patient healed, every mind enlightened, and every soul built. Your impact resonates a ripple effect of kindness, a testament to your commitment, a true embodiment of greatness. We salute your tireless effort, your unwavering resolve, a true Champion of progress, a shining star that evolves. May Allah continues to guide and bless your noble endeavors as you shape the minds, heal the bodies, and uplift the spirit of our community and beyond.
Sunana Yunusa Ibrahim, ina cikin tutors ɗin makarantar nan, Alkausar College of Health and Technology, Kinkinau, Kaduna. Ina taking biostatistics. Haka ne, na yi magana kan kansa. Kansa wani abu ne a cikin dan adam da ake akwai abin da ake kiran cells. So aka samu abnormal growth na cells ɗin nan, kuma abin nan zai iya faruwa ko ina a jiki. Zai iya faruwa a nonon mace, zai iya faruwa a lungs, ko a brain, ko a skin. So akwai kansa da yawa a cikin dan adam. Wasu kuma kansa ɗin na yana faruwa a jikin na mace, wasu kuma yana faruwa a jikin namiji. Irin misali, muna da colon cancer a jikin namiji, prostate cancer, akwai irin lung cancer. Yawanci dama abin da yake sa cancer ɗin nan, ɗaya a cikinsu shine shan sigari, ko in mutum ya expose kanshi too much akan rana, sunlight, ultraviolet light. So abin kenan. A mace kuma muna da yawancin causes na cancer mace, ko in ce cancer da ake cewa is peculiar to mace, shine irin su breast cancer, irin su thyroid cancer da skin cancer. Kuma skin cancer nan yawanci dama akan yanayin wani irin cream suke shafawa. Akwai cream da they are not healthy for the skin. So yawanci irin su cream ɗin nan za su iya su causing cancer. So abin kenan akan causes. To yanzu
A ƙarshe, wani shawara za ka ba mutane?
Shawarar da zan ba mutane shine, na ɗaya, su kula da shan sigari, su yawanci irin su fruit ko vegetables ɗin nan, irin abubuwa aleho misali, kuma su duba irin cream da za su dinga shafawa, saboda yawanci abubuwan da yake causing cancer kenan.
Alhaji Tanko Dalhat shine wanda ya kafa wannan makaranta, ya yi mana ƙarin haske kan abin da ya ja hankalinsa, sannan kuma ya yi kira ga mawadata da su shigo domin ba da gudunmawarsu don ganin cewa wannan cibiya ta kai matakin da ba a tunani.
Sunana Muhammad ni ne provost a wannan kwalejin na Alkausar College of Health Technology Foundation nan Kinkinau, Kaduna. Ai ya zama wajibi ne, musamman ma ganin yadda aka al'umma na Musulmi da kuma al'umma na Hausa Fulani, waɗanda yake idan ka dubi kudancin ƙasar nan, ka duba ka ga babu wani babban coci wanda ya ansa sunan shi coci a kudancin ƙasar nan face yana da irin wannan makaranta haɗe da wannan cocin nasa. To wannan shi ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ganin cewa mu ma mu zo mu kafa irin wannan a cikin namu al'umma ɗin, domin insha Allah muna da yanayin malamai iri biyu. Muna da malamai wanda suke na dindindin, sannan kuma muna da malamai na aro. Su waɗannan malamai na aro na wucin gadi, mun tabbatar da cewa in dai a makarantu ne na Najeriya, to babu wanda ya fi su, kamar yadda ka ji da kunnanka. Su kuma na yau da kullum waɗanda muka ɗauka daidai gwargwadon wanda ƙa'ida ta yadda mu ɗauke su su karantar da yara daidai gwargwadon irin wannan abin da suka karanta.
Wani tabbaci ake da shi wanda za a bai wa iyaye dangane da cewa wannan makarantar za ta bambanta da sauran makarantu?
Ai insha Allah ma sai zuwa ɗaukan ɗalibai na gaba. Muna kiran mutane gida da gida. Gaskiya iyaye su kula da karatun ɗalibansu, musamman ma a wannan lokaci na abin da ya shafi social media wanda yake ɗauke hankalin ɗalibai da sauran al'umma. Da haka muna kira duka abin da muka ba ɗalibai su lura da waɗannan ɗalibai ɗin idan suka dawo gida, su tabbatar da cewa sun yi abin da ya dace na ainihin ayyukan da ya wajaba na cikin ayyukan gida, shine homework da makamantansu. Ai al'umma, muna kira al'umma su zo wannan guri, guri na al'umma ne.
Mun gayyace su su zo su ga yanayin wannan guri, su zo su ba da irin gudunmawa, ba wanda za mu sa aljihu ba, a'a, waɗanda za a raya, ci gaba da raya wannan guri. Mu dai mun yi iyakan namu, Allah ya gani, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba da ba da namu gudunmawa. Amma waɗanda yake Allah ya hore musu, suke neman yardan Allah a cikin al'amuran da ya shafi ilmantarwa, kiwon lafiya da raya zukatan al'umma a ga guri, su zo su ba da wannan gudunmawa. Wannan shine gurin da ya dace su zo da ba da irin wannan gudunmawa in Allah ya so yarda, kuma za su gani a ƙasa. Ba ma son kuɗinka, ka zo ka ɗauki project da za ka iya ɗauka ka yi a wannan makaranta, insha Allah.
Shi ma rijistara na wannan makaranta ya yi mana ƙarin haske ne kan matakin da ake bi wurin samun gurbi a wannan makaranta.
Alhamdulillah, sunana Sanatariya Muhammad Tasu Hassan, rijistara na Alkausar College of Health Technology Foundation Kaduna.
Wannan karan da ɗalibai nawa?
Wannan wato shine first edition ɗinmu na matriculation ceremony ɗinmu, alhamdulillah, kuma muna da adadin ɗalibai kamar 50 in total. Hakika akwai mataki mai sauƙi, duk da dai ba sabo bane ko kuma namu ba ya bambanta bane da sauran matakai na high institution, wato tertiary institution kenan. Mataki ne wanda gwamnati ta bayyana da shi ko ta zayyana da shi, ta tabbatar da shi a bisa doka, wato tunda health discipline institution ne, dole sai mutum ya yi possessing ɗin O level grade ɗinsa, wato complete science courses ɗinsa, wanda including mathematics, English, chemistry, physics da kuma biology. Sannan kuma akwai buƙatar JAMB, sakamakon mun kasance muna awarding ɗin a standard national diploma program ne, insha Allah.
To, ya yanayin?
Alhamdulillah, makarantar nan gaskiya bambancinta da kyauta kaɗan ne, saboda waɗansu kamar liability da responsibility da suke buƙatan tallafi. Amma idan ana maganan kamar farashi ne, tabbas wannan makaranta ita ce mafi sauƙi, mafi taimakawa, mafi rangwame a dukkan wata makarantu na institution da na taɓa sani ko na sani a yanzu, sakamakon gudunmawa da shi wato shugaba mai jagorantar makarantar yake bayarwa wajen tabbatar da sauƙi ga al'umma da kuma jama'a gaba ɗaya. Saƙona gaskiya shine kira ne ga al'umma da kuma iyaye, musamman al'umman mu na yanzu, kasancewan da ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma ilimi yana da matuƙar muhimmanci fiye da yanda ba ma zato. To lallai muna gayyatan dukkan ahali da kuma iyaye da su turo 'ya'yansu wajen samun ingantaccen ilimin kiwon lafiya a Alkausar College of Health Technology Foundation nan Kaduna, domin su samu ingantaccen ilimi.
Wasu daga cikin iyayen ɗalibai da suka zo shaidawa idanunsu sun bayyana farin cikin su ne dangane da wannan rana, kamar yadda suke cewa.
Ọba tí gbogbo ayé ń pè bọ, ọba tí gbogbo ayé ń pè sí, àwọn mùsùlùmí wá pè é, wọ́n ní wọ́n ní Allahu, a ní Allahu Akbar. Alágbára ńlá Ọlọ́run májẹ̀mú, a yìn yín, a gbé yín ga, a sọ wípé Allahu Akbar. A ṣe ayòǹbó ànábì, a ní Allahu Akbar. A dúpẹ́ torí pé a bẹ̀rẹ̀ ilé ìkẹ́kọ̀ọ́ yìí, kò ní sẹ́ni tó máa ṣọ́kú. No one will be missing among us, the students, in the name of Allah. I pray that our leaders, our registrar, the coordinator, I pray that the Lord will give you, will empower you financially, spiritually, emotionally, academically, more and more in the name of Allah. And I pray that being the first matriculation, it will never be the last in the name of Allah. I pray that it will be the stepping stone. The next one shall be mightier than this, inshallah. I pray that the Lord will make us all the students that are here to survive through, and none of the students will be recorded dead or any abuse or any bad thing will happen to in the inshallah. I pray that as we all have been here safely.
Yawa.
Ɗaya daga cikin
To, da wannan muke cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Dangane da wannan sabon tafiya.
Sorry, quickly, I would like to show a reminder that there's going to be a group picture. Please, to our dignitaries, I would like to call on to the photographers who are here to kindly arrange the section for the photography so that this will be the last thing we're going to take. With this, inshallah, I'm saying for subhanaka Allahumma wa bihamdik. I wish you a wonderful and a successful return back to your various destinations. Thank you. Mr. DJ, on to you.
Tun daga nesa za ka ga 'yan uwa da abokan arziki suna yawan zuwa nan. Ba abin da za
Gabatar da sunanka. Ɗaya daga cikin iyaye. To, me ya ja hankalinka ka dace kawo yaranka wannan makaranta?
Muna muku farin ciki, muna muku murna da Allah ya kawo ku wannan lokaci.
It is our tradition to always speak Hausa in any of our gathering. So please permit me to speak Hausa. Sarki Kinkinau, Alhaji Ahmad Rufa'i Bamalli, da shi Dr. Habib A. Sara, Chairman Governing Council, da kuma shi Pharm Dr. Uwaisu Kajuru, wanda ya yi lecture da yanzu yanzu, da kuma Dr. Mahmud Imam, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin member, da kuma Sheikh Muhammad T. Talhat, wanda shi ne director na wannan makaranta, da kuma other principal officers. Ina ma kowa fata alkhairi da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan yanayi, tunda an ce in ce ɗaya ko biyu daga cikin abubuwa masu muhimmanci a tsarin ilimi, kuma an tabo.
Shin ko me wayannan ɗalibai da suka samu guraben karatu za su bayyana farin cikinsu da suke ji a wannan rana? Sai suka kaɗa baki suka ce.
My name is Blessing Gideon.
How do you feel today?
I'm so excited.
Do you have any message to your colleagues?
My message is not much. I just want everybody to know that hard work pay and everybody to try to study his books. So we are so happy and excited for this day, and we pray to God that as we started, we'll finish it in the name of Jesus.
Sunana Hawwa'u Muhammad. Very, very excited. I'm very happy da Allah ya kawo mu ranar yau.
Maira Muhammad.
Ya kike ji a yau?
Muna matuƙar farin ciki, mun ga kowa da kowa ya zo taya mu murna, malaman mu, ƴan uwan mu da kowa da kowa. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga na gaba. Mun gode, mun gode.
Sunana, my name is Maryam Muhammad Shaib.
To, ya kike ji a yau?
Gaskiya I'm happy. Ina farin ciki sosai da Allah ya nuna mu wannan rana. Allah ya ba mu ikon gama karatun mu lafiya. Allah ya ba mu sa'a akan karatu. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi akan supporting ɗinmu da suke yi akan karatu.
Sunana Yasmin Tanimu Dan Galadima.
To, ya kike ji a yau?
Gaskiya I'm so excited today. Ina jin farin ciki sosai.
Ake karatu?
A na ɗan mara sosai dan ganin na cimma buri na wani wannan karatu na nursing, sannan kuma idan mun gama za mu daura mu ci gaba. Insha Allah.
Sunana Musa Abubakar Inuwa.
So ya kake ji a yau?
Gaskiya ina cikin farin ciki saboda ganin cewa Allah ya bani wannan dama da zan zama daga cikin mutanen da suke ba da tallafi ga kiwon lafiya a ƙasar.
To, me ya ja hankalinka ka ya dace ka karanta?
Saboda na ga matakin lafiya yana daga abu kusan na farko da ke da mahimmanci a cikin rayuwar duniya, shi yasa nake so ni ma in zo in shiga in ba da nawa gudunmawa gurin ceton rayukan al'umma.
Please, let's put our hands together.
No?
Let's put our hands together for them, please.
In Jesus' name, Everlasting Father, King of glory, we thank you for protection over our lives.
Person in person of Dr. Habibu A. Sara, also a member Governing Council, Dr. Mahmoud Muhammad.
Now, by the authority conferred upon me to administer.
The loved ones too. The first thing, first love your enemies before you love your loved ones. We are here to learn and we have to learn. We are not here to fight. We are not here to fight and we are here to face enemy. We are here to face our work. In Hausa language, say haduwan aji rabuwan bakin gate. So we have to be peace.
Mai gayya mai aiki shi MT ba a samun daraja sai an sha wuya. An buga, an raya, an buga, kana nan.
ونصروا وبذلوا ما ادخروا وما جمعوا لإعزاز الدين. معاشرة المستمعين الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية مباركة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. May I start by recognizing my school governing council, the school board of trustees, and His Eminence Sarkin Kinkinau, Malam Alhaji Ahmad Bamalli.
To mu ana Allah muke roƙo da ya taimaka ya kuma yi jagora. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. Kun ji yadda muka yada zango a makarantar kiwon lafiya na Alkausar da ke garin Kinkinau a jihar Kaduna. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Aliyu Saini Baduko da na jagoranta wannan shirin, sai kuma abokin aiki na Alkasim Muhammad Husaini. Muke cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.
As a student of Alkausar College of Health.